Bismillahirrahmanirrahim. Damata, babi na 16. Nabil ya ce, "Ayya, please my one, wallahi miss call na tadda da yawa ba adadi, shine da na zauna na rinƙa bin wani." Ta ce, "Kai ma da gangan ne, ta ya za ka biye wani miss call? Ba sai ka yini ka kwana ba ka ƙarasa ba?" Ya ce, "Ai ba na permanent na bi ba, kawai na family and friends na bi, kin san wannan ya zama dole." Ta ce, "Ni dai ka kai ni toilet kar lokaci ya ƙure ban yi sallah ba." Da sauri ya ajiye kayan hannunsa ya ɗauko keken ya taimaka mata ta hau ya tura ta. Washegari Nabil ya ce zai je gida, Hadim ta ce, "Ka yi me? Idan wani abun kake so ka sa su Jofi su kawo maka mana," yaransa kenan. Ya ce, "Ba abu za a ɗauko min ba, training zan je." Ta san ni dama Nabil da safe idan ban yi training ba to ba zaman lafiya, duk jikinsa sai ya dinga masa ciwo, ya dinga miƙa kenan har sai ya yi yake jin daɗi. Dan ta ce, "Tom, amma kar ka jima irin na jiya." Ya ce, "Ba zan jima ba. Ga wayoyina nan ma a nan ba zan fita da su ba." Da ya fita Hadim wayanta ta ɗauka ta dinga kiran 'yan uwa da abokananta. Anwa ƙanwar Nabil wadda suke uwa ɗaya uba ɗaya ta kira. A ƙarshe Anwa ta ce, "Sai anty. Ni wallahi 2 months ɗin nan ma kamar ba zai zo da wuri ba na ga ɗana. Ba ni kaɗai ba ma duk family ban taɓa ganin abin da Abba yake so kamar cikin jikinki ba. Har lissafin watannin yake yi." Iya ta ce, "Ko su ne suke da ciki bai taɓa riƙe date haka ba. Yanzu har tsokanarsa su Ummi suke yi wai abin cikin ƙwan ya fi ƙwan daɗi." Hadim ba ta san sanda hawaye ya sararo mata ba. Ina ma wannan ɗan jininta ne, ita za ta haifa, yanda kowa yake nuna soyayya gare shi. Anwa da ta ji shiru ta ce, "Anty, kina ji na?" Hadim da kuka yake shirin ƙwace mata ta yi saurin kashe wayan. A take Anwa ta sake kira amma ba ta ɗauka ba, sai a kira na huɗu ta ɗauka don ta san Anwa da shegen naci. Ta ce, "Anty, lafiya?" Hadim ta ce, "Amai ne ya zo min don ina fama da shi." Anwa ta ce, "Kai, sorry anty, ki ce ɗan nawa yana baki wahala." Hadim ta ce, "Ki gaida Iya, ita ce kawai ban kira ba, sai anjima zan kira ta idan na ji sauƙi." Nabil a gurguje ya yi training ɗin ya shiga ciki, direct part ɗin Fandau ya wuce. Sati guda kullum haka, kuma kullum sai ya jima amma sai ya lalubo ƙaryar da zai ƙulla Hadim ta yarda. Har aka sallame su suka dawo gida. Bayan watanni 2 lokacin hutunsu ya yi amma sun yi iya yinsu sun rasa mafita, ya za su yi ne da Fandau idan za su tafi? Hadim ta ce, "Kawai mu bar mata komai na abinci wanda za ta buƙata, sai mu yi mata SIM a wannan ƙaramin wayan nata, idan mun samu lokaci muna kiranta muna jin lafiyar ɗanmu ko?" Nabil ya ce, "Gaskiya wannan ba shawara ba ne ba, idan kuma tana da lambar wani a kan ta ta kira fa?" Hadim ta yi shiru can ta ce, "Ka manta ita a nan ta ɗauka nan Sudan ne? Ko ta kira sake ɓatar da su za ta yi." Tana zaune da hoton mamanta da Bagana da ya zame mata kamar aikin yi tana musu magana. Idan an zo ba da amsa ne sai ta yi irin muryarsu. Ta ce, "Bagana, Allah dai ya sa ba ki auri Shatima ba, don ban ji ina son sa ba sai yanzu. Ina nan zuwa don na yi rayuwan da shi, zan koya masa sona kuma ma yanzu na yi kyau zai so ni, shi ne daidai ni." Ai kuwa Fandau ba ta ƙarasa rufe bakinta ba ji ta yi cikin karaji Nabil ya ce, "Ai dama shi ne daidai ke, shi ne kalanki, amma zan miki last warning. Kar ki ƙara min maganar almajiri a gidana, don da cikinmu a jikinki ki bari sai kin sauke. Kar ki ƙara danganta mana shi da wani wawa." Ita ma Fandau ranta ya ɓaci don ta tsani ta ji ya ce cikinsu. Don me zai danganta da Hadim bayan ita ba ta iya samun cikin ba?
A fili ko ta ce, "Allah Shatima ba almajiri ba ne, yanzu shi ma mai kuɗi ne don yana da shago a kasuwa, kuma ba wawa ba ne ba, duk ya fi almajiran babanmu kyau da gayu, ko kai ba za ka gaya masa gayu ba." Ai Nabil wani irin ɓacin rai ya ji, bai san sanda ya ɗaga hannu ya zuba mata mari ba, ya sake ɗagawa Hadim ta yi saurin shiga tsakaninsu. Tana faɗin, "Haba, meye haka, kana son yi mana asara ne? Za ka mata irin wannan marin, idan ta kife fa?" Nabil ya koma gefe yana wani irin huci, sai iska yake ja a baki yana fesarwa, don ji ya yi wani irin tsanan Shatima da bai ma san sa ba ya kama shi. A fili kuma ya ce, "Ke ba kya jin yadda take ambata mana sunan wani da cikinmu a jikinta?" Hadim ta ce, "Meye naka, ba saurayinta ba ne ba? Ina ruwanka, idan ta gama mana aiki ta je ta aure sa, su yi aurensu mana." Ai ba ta ƙarasa ba ita ma ya ɗaga hannu zai wanka mata mari, amma ko me ya tuna sai ya dunƙule hannun ya taushi ɗayan hannun nasa, ita ko wawuyar bata gane wani kishi ba ne ba ya kama mijin nata. Sai matsawa da ta yi kusa da shi, hannunta tallafe da kumatunta, tana cewa, "My star, yau ni za ka mara akan na danganta ɗanka da almajiri? Lallai na yarda da maganar Amina da ta ce idan na haihu son da kake min zai ragu, za ka ba wa ɗanka rabi tun kafin ya zo duniya ma, ga shi ka tabbatar min da haka, ina ma ni zan haifi ɗan nan da cikina." Nabil juyawa ya yi ya fice daga ɗakin ransa a mugun ɓace. Hadim ta juya ta kalli Fandau, "Ina wayan nan da Muhammad ya baki tun a Maiduguri?" Ta ce, "Gashi can a cikin loka." Hadim ta ce mata, "Ɗauko." Fandau ta je ta ɗauko wayan ta miƙa wa Hadim. Ta karɓa ta ce, "Jona ta a caji, bari na sa miki sim, don mu yau za mu yi tafiya, za mu yi wata ɗaya kafin mu zo, shi ya sa kika ga mun cika miki kicin ɗinki da kayan abinci. Ki kula da kanki sosai da abin da yake cikinki." Ta buɗe wayan ta sa mata sim ɗin ta miƙa wa Fandau. A ɗaki ta samu Nabil har yanzu cika yake yana batsewa. Ta matso kusa da shi ta ce, "Ka ƙi ka tsaya ka yi sallama da bebinmu ko? To mu yi wankan sai mu je mu yi sallaman." Da suka shigo sallama, har lokacin Fandau ba ta daina kuka ba. Hadim ta ce, "Ka ga ko, har yanzu bebi bai huce ba." Hadim ta ƙarasa inda Fandau take ta ce, "Mun zo yin sallama da bebinmu." Ta buɗe cikin Fandau ta fara shafawa, cikin da yake a shamile ba za ka taɓa cewa akwai jariri ɗan wata 3 a ciki ba. Don Hadim da yake tana da teɓa zugudanta ya fi na Fandau mai cikin ma sosai. Har ta ce, "Kai ba za ka zo ka yi sallama da bebin namu ba?" Nabil ya taɓe baki ya ce, "Ki gaishe da shi kawai," don har yanzu kunnuwansa ba su daina ba shi sautin abin da Fandau take cewa ba. Da za su fita, Hadim ce a gaba Nabil yana baya, sai da ya juyo ya yi wa Fandau wani kallon za ki sani ya fita. Ita ko Fandau kuka ne ya kuɓuce mata, a zuciyarta ta ce, "Yanzu mutanen nan da gaske bulaguron za su yi har na wata guda su bar ni ni kaɗai? Ba wanda nake gani, ban san dare ba ban san rana ba, sai na kalli agogo." Idan muka taho Borno kuwa, Borno birnin Shehu, ba ƙaramin murnar ganinsu aka yi ba, faɗin yadda suka yi murna ɓata lokaci ne. Har wani ƙwarya-ƙwaryan walima aka haɗa wanda ya kasu kashi-kashi, na abokansa daban na family ma daban. Amma duk wannan ba damuwan Nabil ba ne ba, shi dai damuwansa ya ga Fandau, wanda bai taɓa tsammanin ba zai iya jurewa ba sai da ya yi nesa da ita ɗin. Ji yake kamar ba zai iya rayuwan don bacci wannan ya gagare shi. Ya kira lambar da suka sa mata a waya ya fi sau a ƙirga a kashe. Wani dabara ne ya faɗo masa, ya yi wa kansa murmushi. Ya san Inna Zainabu ce kawai za ta iya yin wannan aikin. Don haka ya juya ya ce wa Hadim, "Zan je gidan Abba Isa," don ya san nan ne kaɗai zai ce Zai je ba ta ce za ta bi shi ba. Ta taɓe baki ta ce, "A dawo lafiya." Nabil da ya ƙarasa gidan Inna ya tarar da Inna. "Inna, dama na zo ne na gaya miki an neme ni meeting a ƙasan waje, amma na san idan na ce zan je da Hadim za ta ce sai ta bi ni. Ni kuma ba na son wannan yawan tafiye-tafiyen har sai ta haihu. Shi ya sa nake son idan muka zo yi miki sallama sai ki ce sam ita ba za ta ba don kar ta wahala." Inna Zainabu ta ce, "Yo aikin banza, dama ba kai ka sangartar da ita hakan ba. Mace kamar jela ko ina da kai? Ai ko ba ka ce ba, ba zan bari ba. Ku bari idan ta haifa min jikan ta bani, ku wuce birnin Sin ma." Nabil ya ce, "To amma kar ki nuna ni na gaya miki don ban ma gaya mata tafiyan ba." Ta ce, "To sarkin 'yan tsoron Hadim." Ya tashi ya fita yana murmushi. Nabil ne suke tafiya da Sani, wato wanda ya kai Fandau, ko na ce wanda ya san sirrinsu. Suna tafe a kan hanyarsu ta zuwa Shewuri. Nabil ya juya ya ce, "Sani, ko dai mutumin nan ya gane ni? Na ɗauke masa yarinya ne, amma meye don na aika masa da abin alkhairi zai ce sai na zo ya gan ni?" Sani ya ce, "Haba yallaɓai, ta ya zai gane bayan ba wanda ya san wannan sirrin sai ni sai ku? Kawai alheri ne ya ga ya yi yawa. Ga shi ka rusa masa gida za a masa ginin zamani, ka ɗauki nauyin matarsa za a mata aikin ido a ƙasar waje. Ka ga ai dole ya nemi waye ya masa wannan abin alkhairin." Nabil ya ce, "To yanzu wannan har ya kai ya ce mu haɗu a gaban Sarki Shehu? Nema na fa ya yi a fada, ina tsoron a ce ya sani fa, ka san malaman nan fa, anya bai yi istihara ya gani ina tare da 'yarsa ba?" Shi kansa idan ya tuno da haka sai gabansa ya yi wani irin faɗuwa har sai da ya ji hanjin cikinsa ya murɗa. Sani mai da hankalinsa ya yi kan titi yana cewa, "Insha Allahu ma yallaɓai ba haka ba ne ba ma." Haka suka ƙarasa cikin Shewuri daga shi sai Sani, amma da motocin security ɗinsa suke bin sa a baya, don idan zai je irin wannan wajen da securities yake fita. Suna ƙarasawa fada dogarai da mutanen cikin fada har ma da 'yan sarautar ma kowa ɗiban gaisuwa yake a wajen Shidmas. Dogarai sai washe baki suke don wannan ganin suke cewa farin gani. Don ganin Nabil farin gani ne. Cikin ƙasaitarsa da iya riƙe girma ya fito yana ɗaga musu hannu bibbiyu, sai kirari dogarai suke masa, "Yaro da kuɗi, abokin manya, mai kyau da kyawun hali, maƙiyanka fadawanka, aljanin kuɗi, ɗan Habubakar jikan Damas." Har suka shiga ciki direct cikin fada suka nufa. Sai da suka kai inda ya kamata su tsaya suka ja burki, security ɗin har za su bi shi ya ɗaga musu hannu cak suka tsaya, daga shi sai Sani suka shiga, wanda ya fara cin karo da shi sai da gaban shi ya yi mugun faɗuwa, wato Malam Zanna Madu. Sai yau ya gan shi ido da ido, don dama wani lokacin yana ganinsa a TV. Suna mugun kama da Fandau. Zubewa ya yi a gabansu yana kwasan gaisuwa don da hakimai da sauran 'yan kusa da fada suna nan. Lawan Girgir ne ya fara magana ya ce, "A'a, ka ga manya gyaran wasa, Muhammad Nabil, hasken Barnawi." Shehu murmushi ya yi ya ce, "Ɗana, yaushe ka zo garin ne? Sai jiya malam yake cewa wai wani ya tura Turawa gidansa su yi aune-aune, sannan ya turo wani har sun fara gini. An fasalta tsarin part na mata a cikin gidan inda ake karatun dare, wai matansa ake ginawa. Idan aka gama sai su koma ciki, da kuma wasu manyan kuɗi, shine yake sanar da ni daga gwamnati ne ko meye. Muka bincika ba daga gwamnati ba ne. Shi ne ya dakatar da aikin don malam ya ce ba ya so sai ya san wanda ya yi masa tukun. Shi ne da wannan yaron naka ya je duba ma'aikata na ce a kawo min shi.
Yana zuwa na ga yaronka ne, don na gane shi na ce ya ce maka ka zo ku gana da Malam ɗin mana. Shi ma kansa Malam kai ne ba ka sani ba, ko don ba ka yi rayuwar nan ba ai mutumin babanka ne sosai. Ga shi nan matsa kusa da shi ku gaisa. Nabil tashi ya yi cikin faɗuwar gaba ya ƙarasa inda Zanna yake ya zube gwiwoyinsa ya ce, "Baba barka da warhaka." Dafa kansa Zanna ya yi ya ce, "Moddu kai ne haka? Kai ka zama haka?" Nabil ya ɗaga kai ya kalli Malam ya sake sunkuyarwa. Zanna ya ci gaba da cewa, "Ni ban san kai ne ba. Ban san kai ne mai yin wannan abubuwan ba, duk sun bi sun canja min sunanka wani Shidmas. Wannan sunan kawai nake ji ana cewa mai kyauta. To da na ji an ce ɗan ƙwallo ne, ban damu na bincika na san waye ba. Ana faɗan alkhairan da kake yi, abin da ya fi burge ni shine ɗaukar nauyin 'yan hijira da kuma ba da tallafin magani ga mata masu ciki da ƙananan yara da ka ɗauki nauyin. Ba zan manta ba lokacin da aka fara ɗaukan ka ƙwallo sai da na kira Habubakar na ce ba kyau wasan ƙwallo ya hana ɗansa, amma da yake a nan abincinka yake da na kuma al'umman da kake ɗauki nauyi gaba ka ga bai hana ka ba. Yanzu ni ma na bincika na ji ball ba haramun ba ne ba in dai za ka tsare mutuncin ka da na addininka. Alhamdulillah na ji an ce kana da kishin addininka kuma ni ma na shaida. Allah ya taimaka, Allah ya albarka." Duk wajen suka amsa amin amin. Nabil sake dunƙufar da kansa ya yi a zuciyarsa yana cewa, da ka san me na maka da baka min wannan albarkar ba. Bayan an gama wasu tattaunawa Malam ya ce, "Kira min Habubakar ɗin." Nabil ya ɗauko wayansa ya kira Abba ya same shi ya miƙa wa Malam. Abba ya ce, "Nabil fasa tafiyan yau ɗin kai ne?" Zanna ya yi murmushi ya ce, "Wannan baban Nabil ne. Abba ko daga bacci aka tashe shi zai gane muryar malaminsa kuma uban gidansa Zanna Moddu." Kamar yana gabansa sai ya ɗan rissina ya ce, "Gafarta Malam, ina wuni, ya fama da jama'a?" Malam ya ce, "Alhamdulillah, yau gani ga ɗana ko jika zan ce ne kuma mai sunana." Cikin zumuɗi da murna Abba ya ce, "Duka za ka kira shi gafarta Malam." Don ya ji daɗin kiran Nabil da ya yi da mai sunansa, don Nabil tabbas mai sunan Zanna ne. Zanna ya yi murmushi ya ce, "Idan ka samu lokaci ka zo ina da magana da kai." Abba ya ce, "Malam daga yanzu zuwa kowane lokaci da kake son ganina duk lokacinka ne, yanzu kake son ka ganni?" Malam ya ce, "Eh to ka zo yanzun." Nabil a zuciyarsa ya ce, me yake faruwa yau? Dama Abba ya san mutumin nan haka? Anya ban shiga uku ba? Malam ya kashe wayan ya miƙa wa Nabil. Malam ya juya yana kallon Shehu ya ce, "To Alan Gubura ni zan wuce gida da ɗan nawa zan tafi, don za mu haɗu da Habubakar a can." Malam ya tashi Shehu ma ya miƙewa ya yi shi da sauran hakimai da sauransu don girmama Zanna. Don yana da girma sosai a wajen kowa da yake cikin Maiduguri. Ai Nabil kasa tashi ya yi don shi har yanzu bai yarda Malam bai san komai ba. Da idan bai sani ba meye zai ce wani sai ya je gidansa kuma ma ya kira Abbansa. Zanna ne ya kama hannunsa ya ce, "Taso ko ka saki jikinka za ka yi mamaki idan ka san ni ɗin waye a wajenka yaro." Ai Nabil ji ya yi ya koma ya zauna jaɓar a take wani irin gumi ya fara sassaɓo masa. Zanna ya sake sa hannun ya ɗago sa ya ce, "Mu je." Shi ko Sani danƙarewa ya yi a wajen, ai ko suna fita Sani ya yi hanyarsa ya lallaɓa ya fice. Zanna yana riƙe da hannun Nabil ɗin har suka ƙarasa inda motar Zanna yake. Direba ya sa ya buɗe musu suka shiga.
Dogarai da sauran mutane sai cije hannu suke don sun yi mugun sa rai.